Jama'ar musulmi, yau mu tana magana akan abin da yake shine tushe gaba ɗaya ga addinin musulunci. Duk abin da ya fito ya fito ne ƙarƙashin shi. Wannan abin ko shine kira zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ya fara, dukan annaba da shi suke farawa. Kira zuwa ga Allah yana daga cikin mafihicin ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyukan alkhairi waɗanda Annabi ya yi, to kira zuwa ga addini yana cikin mafihitansu. Da sallah, da azumi, da hajji, da mi, duk kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zuwa ga addini shine mafihici. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kira zuwa ga Allah, yana wa'azi dare da rana, yana wa'azi da dare, yana wa'azi da rana, yana wa'azi a sirce, yana wa'azi a bayyane. Ma'ana yakan kira mutum shi ɗai daga shi sai shi ya mai wa'azi, kuma yana wa'azi buɗaɗɗe wanda kowa da kowa ya jiya. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Makka shekara 3 biye da juna, tun daga farkon aiko shi, tun daga farkon annabcin shi, ya zauna shekara 3 yana kira zuwa ga Allah, yana yin wa'azi a ɓoye, a ɓoye, saboda lokacin nan bayyanowa da wa'azi abu ne mai fitina. Amma lokacin da Allah ya sauka mai fasda bi ma Umar, da Allah ya sauka mai wannan, shi kenan magana yin ɓoye sai ta tashi, sai ya bayyana da umarnin Allah, kuma bayyane zargin mai zargi ba ta kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai taɓa jin tsoron zargin wani mai zargi ba game da da wani saƙo na Allah, komi rashin yardar da mutane suke da shi ga wannan saƙon, komi zama na baƙo a cikinsu, Annabi bai taɓa jin tsoron zagin mai zagi ko zargin mai zargi ba game da saƙon Allah. Ya yi kira zuwa ga Allah, ya kira babba kuma ya kira ƙarami. Ma'ana ya yi kiran kowa da kowa, ya kira ‘ya'ya, ya kira bayi, ya kira maza, ya kira mata, kai har ma ya yi ma aljannu wa'azi, ya yi ma mutane wa'azi. Ya kira aljannu zuwa ga musulunci, ya kira mutane. To lokacin da wahala, tsananin azaba ya yi tsanani ga sahabban shi a lokacin da ake Makka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu izini cewa to su yi hijira zuwa ga Habasha. Su yi hijira zuwa ga Habasha. Saboda wancan lokaci babu wata gwamnati wadda take shirya al'amarin mutane. Saboda haka wanda duk aka fi ƙarfin shi sai a yi mai abin da aka ga dama. Don haka sahabban Annabi suka sha azaba a Makka, suka sha wahala, abin ya kai musu inda ya kai musu. Kun ga ba irin yanzu na ba. Yanzu ko shugaban ƙasar Isra'ila an kawo Najeriya, dole ya bar ku yi addininku, saboda doka ta ƙasa. Da nika ganin wauta da rashin wayewa waɗanda annan suna kira a ɗaukan musu mataki. A ɗaukan musu mataki. Ai kaga akwai wauta a cikin haka nan. Saboda wane ne zai ɗauki matakin? Wane na?
Yau addinin musulunci in ka ce ka bari yau kadangare a Allah ka, kowa dole ya ƙyale ka. Ga dokar ƙasa, ko ba haka ba ne? To ba a taɓa ka ga ƙa'idar dokar ƙasa sai in ka saba mata. Kaga masu wannan kiran ba su san abin da dokar ƙasa ba kenan. In ba su san dokar ƙasa ba, sun tabbata ƙauyawa ko ba su tabbata ba? Sun tabbata ƙauyawa, ba su san dokar ƙasarsu ba. Sannan kuma ba su san musuluncin ba. Don ga musulunci in ka yi abu wanda aka ganin ba daidai ba ne, me ya kamata a yi maka? Sai a zauna da kai. Sai a zauna da kai. Kuma sun san akwai wannan manhajin, duk da wasu sun daɗe suna cewa ba manhajinsu ba ne, muƙabala ba manhajinsu ba ne. Amma abin mamaki, ga da'awa ta wani wanda ya fito da wata da'awa, ana ce mishi Abdul Jabbar. Wai kun ji kiraye-kirayen da malamai suka yi ta yi cewa a zauna da shi? Malamai sun yi kira a zauna da shi ko ba su yi kira ba? To da'awar mu ta yi jikanya da da'awar Abdul Jabbar. Ba ta yi ɗiya da ita, ta yi jikanya da ita. Shekarun da muka yi muna da'awa sun kai su haihi da'awa Abdul Jabbar, kuma su haihi, wato su haifa mata da abin nan, ta samu jikanya. Da'awa Abdul Jabbar ga shekarun da mu muka yi muna yi. Kuma duk cikin shekarun nan da muka yi muna yi, bara muka yi muna roƙo, ina mai zama da mu, ina mai tahowa a zauna. Babu sati ko kuma kowane sati sai mun kira cewa abin da muke ba in ba daidai ba ne, a zo a zauna da mu, a gwada muna daidan mu bi inda duk daidai a kai koke mun kai. Jama'a, kun san da wannan ko ba ku sani ba? Wa daidai a kai koke gare shi? Sarkin musulmi ko? Mun tahi mun kai koken mu cewa matsalar ga ya kamata sarkin musulmi ya kira malamai a zo a zauna a kanta. Yau shekara 10 nawa sai ce sai an duba. Aka yi na biyu, shi ma ce sai an duba. Shin mun nemi a zauna da mu ko ba mu nema ba? In ba mu da gaskiya muna nema a zauna da mu? To kun ga wancan lokaci da aka san ba maganar gaskiya ba ce, ba maganar zama da manzon Allah aka yi ba, abinda aka magana kawai sahabban nan nashi a murƙushe su, a wahalar da su, a musguna musu, a ci mutuncin su. An san su addaidai, amma a ci musu mutunci don su bari. Bala'i ya kai bala'i ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka. Me ya faru lokacin nan da annabi ya ga wahalar ta kai inda ta kai? Sai annabi ya yi musu izini su yi hijira zuwa ga Habasha, wajen wani shugaba wanda yake Kirista ne, amma annabi yana da tarihin shi cewa yana da adalci, ba musulmi na ba, amma annabi ya ce sahabbai ne su tafi wurin shi don su samu sauƙi. Bani ya kai inda ya kai, wahala ta kai inda ta kai. Sahabbai suka yi hijira ta farko zuwa ga Habasha wajen Najashi, sarkin Habasha. Shi ko manzon Allah bayan haka nan, shi ma abin ya kai mishi inda ya kai mishi, ba barin shi aka yi ba. Sai manzon Allah ya yi tunane, yanzu bari ya fita ya tafi Ta'ifa, saboda manya-manyan garuruwa su ne Makka da Ɗa'ifa, tana cikin manyan garuruwa. Sai annabi ce bare ta yi Ɗa'ifa ya gani ko zai samu waɗanda za su taimaka mishi akan wannan da'awa. Ya zo ya kira su zuwa ga Allah, bai samu taimako ta wurinsu ba. Hasali ma sun cuta mishi cuta mai tsanani, sun ba shi wahalar da hatta da Makka bai samu irin wannan wahalar ba. Sun ka hitar da annabi daga Ɗa'ifa, suka kore shi, Suna jiba, suna zagi, suna wulaƙanci. Annabi ya koma Makka sun ka kore shi, to kuma ba zai iya shiga Makka ɗin lokacin ba. Bai shiga Makka ba sai da amincin wani mutum daga cikin jagororin mushrikai wanda mushrikai kai maɗa'a, ana ce mai Mut'im ibn Adi. Shi ya zo ya ba annabi kariya ya shiga a Makka, kowa ga ya taɓa annabi. Su kuma mushrikan Makka suna mishi da'a, yana cikin wanda suka yi maɗa'a. Haka nan annabi ya ci gaba da sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da da'awa shekara 10 asirce, bayan waɗancan shekara 3 waɗanda yana da'awa ɓoye. Yanzu ya ci gaba da da'awa shekara 10. Kun san wuraren da yake da'awan nan? Wuraren taron aikin hajji yake zuwa. Kun san shi hajji ana yi tun daga lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam, ana yi har musulunci ya zo. Saboda haka ana aikin haji, amma ba na musulunci suke yi ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam can yake biyar su. Kowace shekara yana bibiyar alhazai a masabkayyansu, a wuraren taronsu, can yake biyar su ya musu wa'azi. Kaga mai wa'azi akwai aiki. Mutanen da ba su son ka ne, ba su son da'awarka, amma kuma kana ƙoƙari ya za a yi dai su ji ta ko ta wace hanya, inda suke taron da ba ruwansu da kai, ka je wurin ka yi musu wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da wa'azi a wuraren aikin hajji. Sannan kasunnin baje kole, annabi kasunnin baje kole su ma yana bi su don yayi wa'azi. Kamar kasuwar Ukaza wadda ake ci shekara-shekara, da kasuwar Majanna, da kasuwar Zulmajaz, duk yana zuwa waɗanda kasunne ne na baje kole. To annabi yana zuwa can yana wa'azi. Kuma wuraren ba abin da aka yi bayan alfahari da waƙoƙi na yaƙi da shaye-shayen giya da sauran abubuwa. Annabi saboda farauta da ya kai, farautan mutane da ya kai, duk da haka na annabi sai runce ido ya zo ya musu wa'azi, ko za a samu wanda zai karɓa. Haka yake biya, yana tambaya ƙabiloli daban-daban da masabkayyansu, ina ƙabila kaza suke, a gwada mishi. Haka yake biya su ƙabila-ƙabila, yana kiransu zuwa ga musulunci. Kai, wannan babban dalili ne akan cewa da'awa ‘yan uwa abu ne mai girma. Da'awa babba ce fa cikin musulunci. Ku ji yadda annabi yake gitta rayuwar shi, yana zuwa wurare masu wuya zuwa, yana zuwa yana yin wa'azi. Don haka da'awa al'amari ne mai girma. Bayan Allah, lokacin da Allah ya nufi watsuwar musulunci, kun san abin da ya faru lokacin nan? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wasu mutum shidda daga cikin lansaru mutanen Madina, kuma dukkansu cikin Alkhazraj suke, suna cikin ƙabilar Hazraj, ba cikin ƙabilar Ausu ba, dama Ausu da Hazraj, to cikin ƙabilar Hazraj ya haɗu da waɗannan mutane guda shidda. Ya haɗu da su gun Aqaba, Jamratul Aqaba, nan ya haɗu da su. Jamratul Aqaba, nan ya haɗu da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jayo su, ya ɗora tattaunawa da su, ya ɗora karanta musu dalilai na ɗayanta Allah da girman Allah, ya yi ta jayo hankalinsu, ya yi ta jayo hankalinsu. Ya kira su zuwa ga musulunci, sai sun ka musulunta su shidda ɗin gaba ɗai. Kaga yanzu duk farautar da annabi ya kai, duk inda aka yi, to sai yanzu ya samu mutum shidda. Mutum shidda. Waɗannan mutane guda shidda, to sai sun ka koma Madina. Aikin hajji ya wace, sai sun ka koma Madina. Da zuwan su Madina sai sun ka ɗora wa'azi suna kira zuwa ga musulunci.
Suka yi ta wa'azi, suka yi ta wa'azi. Musulunci ko ya watsu a cikin Madina. Kai an kai akan waɗannan mutane guda shidda, babu wani gida daga cikin gidajen Madina face musulunci ya shige shi. Ba wani gida guda a cikin gidajen Madina face musulunci ya shige shi. To musulunci kayan Allah na, aikin mai wa'azi ya tallata shi. Tallata shi yadda yake, ba kai ka sa shi ba, Allah ka sawa. Duk wata kuskurima da za ka yi ta banza da. Ka san wasu abin da suke gani wai ba a ta sama mutane kai tsaye a faɗa musu gaskiya, sai an yi musu kwaskwarima yadda suke iya karɓarta. In ka zo kana wa'azi, qul ya ayyuhal kafiruna, gakkace ya ku kafirai, ka kore su kenan. Ka ce mutane kafirai. Haka dai ake ƙoƙari a kauta mutane daga gaske ƙwayar musuluncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To lokacin da shekara mai zuwa ta dawo, bayan wannan haɗuwar tasu shi Annabi da waɗannan mutane guda shidda sun koma sun yi ma mutanensu wa'azi, musulunci ya watsu a Madina, babu wani gidan da musulunci bai shiga ba, sai sun ka zo wajen aikin haji shekara mai zuwa, shekara da ta dawo. Waɗanda suka zo wajen aikin haji sai aka samu mutum 12, kaga sun lunka na waccan shekara biyu. Waɗancan shekara mutum shida, wannan shekara kuma mutum 12. Kun san ba dukan waɗanda suka musulunta za su samu damar aikin haji ba, musuluncin kan ya riga ya watsu. Amma waɗanda suka samu damar zuwa aikin haji mutum 12. To Annabi ko sai ya yi musu alƙawali da yin mubaya'a da su, su 12n nan. Sai Annabi ya yi musu mubaya'a a kan mi? A kan saurarawa da ɗa'a da ciyar da dukiya akan alkhairi, da horo da alkhairi, da hani daga munkari, sannan su haɗi gaskiya saboda Allah, gazzargin mai zargi ya kama su. Wagga mubaya'a ta suka yi da Annabi, ba wargantawa. Sannan su taimaka ma Annabi, su hana Annabi abin da suke iya hana kawunansu da shi a cikin dukiyoyinsu, duk abin da ba su iya ba kawunansu to su hana ma Annabi, amma duk abin da ba su iya hana ma kawunansu to ga su hana ma Annabi. Abin da suke iya hana kawunansu da matayensu da ‘ya'yansu to su hana ma Annabi su yi, amma duk abin da ba su iya hana ma kansu, ba su iya hana matayensu, ba su iya hana ‘ya'yansu, to ga su hana ma Annabi shi. Mi as sakamakonsu? Walahumul janna, sakamakonsu shine aljanna. Wagga ita an mubayi'ar da Annabi yayi da su, mubaya'a mai ƙarfi. Yayi mubaya'a da su ala sam'i wa ta'ati wan nafaqati wal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar wa an yaqulu fillahi la ta'khudhahum fihi lawmatu la'im wa an yansuruhu wa yamna'uhu ma yamna'una minhu anfusahum wa azwajahum wa abna'ahum wa lahumul janna. A wagga ita mu baya da an kai da Annabi, waɗannan mutane guda 12. Kaga ko sun ɗauki abu, sun ɗauka mu kansu. Kun san an yi mubaya'a da Annabi, mumini yayi mubaya'a da Annabi bai warwarewa. Akwai wasu da sun kai mubaya'a da Annabi ba za su yi roƙo ba. Waɗannan mutane ana ganin su ko da bulala ɗayansu ta faɗi sai dai ya sabko bisa raƙumi ko doki ya ɗauki abin shi, bai cewa mi komin. Tunda sun yi mubaya'a na Annabi ba za su yi roƙo ba. Mubaya'a da Annabi tsarewa ake yi. Wani sahabi da ya mubaya'a da Annabi alal amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, da ya zo gauri to horo zai fara yi da alkhairi ba. Duk inda ya haɗu sai ya yi wa'azi. To sannan waɗannan mutane guda 12 suka juya suka koma Madina bayan ƙare aikin haji. Da za su tahi, sai Annabi ya haɗa su da wasu mutane guda biyu, Kun san musulunci yana buƙatar karantarwa. Ya haɗa su da mutane guda biyu, su ne Ibn Ummi Maktum da kuma Mus'ab ibn Umair. Su ya haɗa da waɗannan mutane guda 12 su tafi a Madina, su zo su karantar da mutane Alƙur'ani, su yi kiransu zuwa ga musulunci, su yi wa'azi. Wannan kuma sai ya sa musuluncin ya ƙara buɗewa, ya ƙara buɗewa, sai mutane da yawa sun ka shigo musulunci ta hannun waɗannan malaman guda biyu, Mus'ab ibn Umair da Ibn Ummi Maktum. Mutane suka yi ta shigowa musulunci. Madina ta ɗauki addini, ta ɗauki musulunci. Wajen kiransu ne, daga cikin waɗanda suka karɓa ma kiran, akwai wani babban sahabi ana ce mai Usaid bin Hudair, akwai Sa'ad bin Mu'az, suna cikin waɗanda sun karɓa ma kiransu. Bayan wannan daɗa, tunda yanzu dama lalura ta sa annabi ya ce sahabbai sun ji wahala su yi hijira inda wani kafiri wanda aka ganin mai adalci ne, shine Najashi sarkin Habasha. To yanzu ko an samu inda an musulunci sun karɓa, sai annabi ya ce to yanzu ya musu izini su yi hijira zuwa ga Madina. Shikenan sahabbai suka yi gaggawa, dama ana nema, suka yi gaggawa suna turara, suna turara, suna turara zuwa Madina. Bayan wannan ne sannan annabi aka yi mai izini ya bi su da shi da Abubakar Siddiq. Da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa abutta tsakanin muhajirin da lansar, ya ja wannan muhajir, ya za wannan lansari, sai ya ce na haɗa ku abutta. Sun kai su mutane 70 waɗanda suka yi hijira, kowanensu sai da annabi ya haɗa shi abuta da wani. Waɗannan da aka haɗa su abuta da su sun ɗauke su ƙwaren gaske, har sun kai da cewa wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, har suna zaɓen muhajirin da bisa ga kawunansu, bayan daidaita kansu da muhajirin har suna zaɓen su. Kai akwai wanda abu ya kai inda ya kai ce taho ga mata na guda biyu, in sabka daga guda ka zaɓa, dubi kuma wadda kaka so cikinsu, dubi wadda kaka so, in sake ta ta cika idda ka aura. Ya ce Allah sa ma albarka ga iyalinka. Bai karɓa ba. Kun san ko abu ya kai inda ya kai ga abuta tsakanin muhajirin da lansar. To irin wannan alaƙa ita aka so ga duk mutum mai addini ya kasance da ita tsakani ne da ɗan uwan shi mabocin addini. Ba faɗa ba, ba zage-zage ba, ba soke-soke ba. A satin da ya hurce, ɗan uwana Malam Abdulaziz ko Idris, Malam Idris Abdulaziz ya min nasiha in ji tsoron Allah in taka ma Malam Murtala burki. To, na gode wannan nasiha. Allah ya saka mishi da alkhairi. Malam Murtala, na taka ma burki. Gakka yarda ka gitta ma wanda yake da hujjoji bisa ga abin da yake faɗi. Amma duk wanda ya yi maganar da bai da dalili, to ni na ce ka saki burkinka. Ba wai ka ɓace shi ba, amma saki burkin. Ni na ce duk abin da ya tabbata na gaskiya, gakka ji tsoron zargin mai zargi gare shi. Haka annabi ya yi wasu ci, gakku ji tsoron zargin mai zargi. Don haka na ja ma Malam Murtala burki ga duk wanda adda dalili game da abin da ya ka faɗi, to Malam Murtala ya ƙyale shi. Amma duk wanda ya faɗi abin da bai na nassi, to Malam Murtala ya karanta nassosi ya yi mai raddi na musulunci, a raddul ilmi. Irin wanda Malam Murtala ya yi satin da ya hurci. Saboda haka Malam Idris Abdulaziz, na ji nasiha ka kuma na karɓa kuma na yi. A ‘yan uwa musulmi, Matsalar Sokoto, babban abin da ke damun malaman Sokoto ba kamar hasada. Hasada take damunsu. Lokacin da Allah ya nufi ya watsa gaskiyar shi, to ta waɗanda ya kaso ta hanyar su yake watsa gaskiyar. Da Allah ya nufi ya watsa musulunci a Madina, kun jiya da ya yi. Da Allah ya nuhi ya watsa musulunci da gaskiya da sunna a Sokoto, sai Allah ya tadda wani baƙauye, ɗan baƙauya, Mallam Musa Lukuwa. Sai Allah ya tayar da shi, shi zai gaya musu gaskiyar da ba su iya turewa. Hasada da baƙin ciki sai ya kama ya kashe su. Wanga yana can yana tuƙuburi, wanga yana can yana tuƙuburi, amma dai baƙar hasada ce kuma yadda za ku yi. Mutu bi ghaisikum. Saboda haka, kamar yadda kuka san muna kira, ya ku malaman Sakkwato, ya ku malaman Sakkwato, ya ku malaman Sakkwato, kun ji kunya. Lukuwa ya zo sana'ar shi ba ƙauye ne, yankan akai fa yake yi, ita a sana'ar shi, amma Lukuwa ba ɗan raraka ba ne, kowa ya sani. Duk malaman Sakkwato ku faɗa min mallami guda wanda ba ɗan raraka ba. Raraka tana barin ku ku gane gaskiya balai. ‘Yan raraka. Wasu waɗanda waye wasu ta kai inda ta kai ba Sokoto suke raraka ba, sai sun tafi Abuja su yau raraka. Abuja ake taya yau raraka. In ka ga malami ya tafi Abuja, to me ta yi? Ba wa'azi aka kira shi ba. Me ya tafi? Raraka suke zuwa. Waye inda ta kai su kenan. Sun waye. Don haka haka za ka ga Lukuwa da silifas ɗin shi, da jallabiyar shi, ya zo ya faɗi abin da kayi kaɗan ka warware shi da kai da malamanka. Kuma kayi kaɗan ka hana a karɓe shi. Saboda haka ba ƙauye Allah ya turo muku ya karanta muku gaskiya, in kun so ku karɓa ku ribanta, in kun so ku yi musu ku halaka ko ku ji kunya ko ku kunyata. Yau ba ga ba ƙauye ya zama malaman Sokoto abin da ya zama musu, ya zama musu alaƙaiƙai. Ba ƙauye ɗan ba ƙauya ya zama malaman Sokoto alaƙaiƙai, ya zama musu ƙadangaren bakin tulu. Ba yadda za su yi, sai dai baƙin ciki ya kashe su. Sai dai baƙin ciki. Da Allah ya tashi sai ya bashi babban mataimaki, Malam Murtala Assad, ya zan fiya-fiya. Fiya-fiyan su, fiya-fiyan mushrikai, fiya-fiyan yan bid'a. To mu wallahi ba Lukuwa muka tsoro ba, wallahi wannan yaron nashi shi a ɗan bid'a. Ai Allah ya bani shi yayi. Abinda Allah ka nufi kenan kuma haka yayi. Saboda haka sai dai bakin ciki ya kashe ka. Bayan Murtala wasu suna nan matasa suna tasowa. Ba yadda za ku yi in Lukuwa ya mutu yau, to magana addini ba abin da zai rage, sai dai abin da ya gaba. Kai mai cewa kai rawa bisa ga cikin Lukuwa, ai ka aikin banza. Lukuwa ba shi ya zo da addinin ba, ko ba shi an riƙe da shi ba, riƙon Allah ne. Akwai waɗanda suke ganin su atta ga gaba ɗaya da sun barta ta mutu, sun barta kamar ba su barta ba. Kamar ba ba a yi su ba. Su nawa? Sun tafi kamar ba su tafi ba, an manta da su. Wallahi kwabbarta ba ta karewa, in dai da awace ta Allah, in ta Allah ta, wallahi kwabbarta ba ta karewa. Kowa ba zai wace ta ba. Bakin kwaɗai ne ya dame su, sannan mahi yawan matsalolinsu ba su da sana'a yi. Lukuwa kowa ya san yana da sana'a shi. Kowa ya san Lukuwa na da sana'a shi, kuma sana'a ce babba, noma da kiyo shi a sana'ar Lukuwa. Eh? Noma da kiyo. Kai kana can wurin raraka kana nema a baka 100,000. Lukuwa in ya ɗauki maraƙi ne guda ya kai sai a sayi miliyan 1.5. Kai kana can kana nema a baka 500, a baka 200. Saboda haka ya za ka yi?
Luko yana noma abincin da har shekara ta dawo ba zai canye ba. To mi zan yi wurin raraka ko in dai ba butuluni zama ba? Mi zan yi wurin raraka? Wani na adda abin bani, ban san wanda adda shi ba. Saboda ku da kun ka tsugunne, ku tai ku yi raraka, ku tai ku yi raraka, ba ku da sana'a, dole ne. Ba shi yasa ku ganin wancan yaron ba wanda yake cewa wallahi a kama luko, a kama lukuwa. Wancan dan kwanoni yake ko mai kwanoni? Mai langa. Ya tara iyali kuma ba sana'a fari ba ta baki ba, dole ya fadanci ba. Dole ya zama mallamin fada. Sa'idu mai kwano yau bai da sana'a fari bai da ta baki. Bai da ita. Don haka yau in kowa ya ce bai koma ba Luko ko biyar, wallahi insha Allah Luko ba zai shiga cikin wata matsala ba. An yi gwamnatin da ta yi faɗa da ni kun sani. Amma wallahi tun kamin sannan sai da ni training ɗin rayuwata. Na yi training ɗin rayuwata, na koya mata wahala. Na koya mata duk wanda ya faɗi rataya. Karantarwa nake yi. A lokacin nan tasashen me zai faru a gaba, a hanyar da nake bisa gare ta na san da wuya a zan ba samu matsala ba. Sai in zo in ɗauki hutu na wata 3 a aji albashi. Ban son albashin wata 3. In gani ina iya rayuwa ba da shi ba, don komi ta daɗe sai an samu matsala. Na ɗauki wata 3 ni rayu lafiya lau ban samu matsala ba. Wata rana kuma ni ɗauka wata 3. Ashe sai ga lokacin mara burki ya zo ya riƙe min ɗan albashin da aka bani shekara 7. A raƙumin shi'a. Raƙumin shi'a. Sai ya riƙe min albashin da aka bani, ɗan albashin da aka bani sai ya riƙe shi shekara 7 ko 5. Yanzu inda ba Allah ya taimake ni ba, dama na yi training ɗin rayuwata da wahala da rayuwar iyalina, ba komowa zan yi ina duke-duke ba, don Allah ya haƙuri. Kuma a zo a gitta min cewa mallam in kana so ka bar matsalar ga a daidaita da kai, ina gidan yari fa, shugaban gidan yari yake kira na, wai mallam wagga matsala baka ajewa ka huta, ka zo a baka albashinka ka ci gaba da aikinka. Da cewa wallahi a'a, me zan aje, gaskiya zan bari. Su yi abin da suke iyawa. Ya kwashe shekarun shi, da abin da ya sani ce shekara 7, shekara ta farko na ba mu samu matsala ba, shekara shi ta biyu mun ka samu matsala. Har ta ƙare cikin wahala muke, cikin jidadi muke da shi. Kuma Allah ya taimake ni, ni riƙe abin da nake akai. Yau wace wahala ta za ta sani in saki gaskiya? Ana kai lokacin da in yi azumi a dama mini koko da ni da iyalina, ba wanda zai sa suga ga koko, ya buwaye shi. Suga babu, ƙosai na shan kunu babu. Amma duk Allah ya sa na daure. Allah ya sa ni daure. Wahalar ta gushe ko bata gushe ba? Shi yasa lokacin da na ce muku wannan raƙumin shi'a shi ya samu siyasa. Yanzu mun ga wani wanda muka sa ran cewa za mu samu sassabci. Muna goya mai baya ko ba mu goya mai baya? Shi yasa mun ka zo gaba ɗaya mun ka ce sai Alu, muka bi shi kuma Allah ya sa yi nasara. Alƙawullan da ya yi mana ya cika. Albashin da Bafarawa ya riƙe min na shekara 7 ya haɗa abina gaba ɗaya bani. Sai ga ni Bafarawa ya yi mini asusun da ba zan iya yi ba. Shi ya tara min kuɗin. Saboda haka in ba ku sani ba ku sani, wahala mun saba da ita. Wahala ba ta samu saki gaskiya. Wallahi ku zo mu bi gaskiya tare da ku. Inda ya ga Allah ya ga dama ya bayyana da gaskiya, nan yaka bayyana da ita, ko ta wata ko ta hanyar wa. Ba Sheikh Usman bin Fodio mallaman na Sokoto suna nan ba? Allah ya kawo shehu yana bako, munafukan mallaman Sokoto ba abin da ba su a shehu ba. Ba abin da ba su yi mai ba, munafukan mallaman Sokoto.
Malam Abubakar Jibril ya taɓa cewa ko da Shehu ya zo akwai zaure 70 na munafuci a Sokoto. Zaure 70 na munafuci. Don haka Sokotawa munafuci sun ka gada. Sun gadi munafuci. Amma kuma bai hana mu tahi da 'ya'yansu a cikin addini. Mutum mai yawansu lokaci ya yi hurci ɗaya za su yi. Gaskiya za ta mamaye. Yanzu Sokoto, kamar yadda musulunci ya watsu a Madina, yanzu Sokoto kowane gida, yanzu Sokoto akwai gidan da sunna bata shiga ba. Sunna ta shiga kowane gida ko bata shiga ba? Har gidan babba da jikka in mun ka ce an ga wata suna shan ruwansu, bai sani ba yana nan su sha ruwansu su koma su yi zamansu. Ba mu yadda a yi idi ba sai su mata ne dariya, iyali ne dariya suke mishi. Don sun sha ruwansu, sun sha. Kanan kana wahala. ‘Yan majalisa shi, fadawan shi, sai sun ci tuwo gidajen sun ƙoshi sai a zo a zauna majalisa. Wai yanzu wasu sun yi sallah yau, su ma sun sha. Kai awawa baka sani ba, sun sha ruwansu, sun yi sallar su. Idin ɗaya na aka jiran ka gobe ka hau a take maka baya. Ana yi maka fafa lolo baka da nauyi, fafa lolo baka da nauyi, haka suke kallon ka. Kallon da suka yi maka kenan. Da sun mai da kai dabirtacce. Saboda haka gaskiya, ku zo mu bi gaskiya tare da ku. Ku zo mu bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi kira cewa ba malaman Sokoto, duk malaman Najeriya, duk wanda ka ganin abin da muke a kai ba daidai ba, ba wai wani dabirtacce wanda bai san ma inda ilimi ya mai da gaba ba, wanda ka so a bari ya yi muƙabala da Lukuwa don suna ne ya hito, waɗannan mun san mutanen banza ne, ina ruwanmu da su. Wani yana kuce kuce sai yaran mu sun ka zo suka same shi, ya ce bai yi. Wai shi Lukuwa ya kaso, wai ya yi suna ya yi muƙabala da Lukuwa. Kun san yanzu da hanyar gaba ɗaya ta Sokoto duk masu mulki babu abin da abba sana'ar da ka ba da kuɗi kamar ɓacin Lukuwa. Kun san da wannan ko? Gwamnatin Sokoto in kana so ka yi gira gare ta, ka ji kana ɓacin Lukuwa, ai ma SA. Wallahi wani ya yi ƙoƙari ya zazzagi Lukuwa, zai ce to kai ai ma SA. Yanzu ko abin gwamnati babu wadda ka baka ko 'yar biyar don zagin Lukuwa. In ka ji ka ɓaci Lukuwa an ba kuɗi to babba da jikkana. Ya hito yana ɓace-ɓace sai a ce to an yi maka ɗan kwamitin ganin watan gidan sarki shi kenan. Saboda ɓacin da kai ma Lukuwa. To yau in ya kasance ba ku da sana'a in ba ɓacin Lukuwa ba, na ita ce muku wannan sana'a gajera ce, za a kai inda ba ta ci. Ko shi babba da jikka in al'amari ya canza ba ku sake ɓacin Lukuwa da a ba kuɗi. Muna roƙon Allah ya sa abin ya canza. Allah ya gwada mana mun samu shugaba na musulunci na ƙwarai wanda zai bi sawun na gabanin shi, ya bi sawun Abubakar na uku, ya bi sawun Ibrahim Dasuki, ya bi sawun Muhammadu Maccido. Waɗanga kun san ba mu taɓa samun matsala game da azumi ba da su, ko mun taɓa samu? Sun taɓa kama mutane matsala? Sai wanga ɗan Yahudawa, abokin Yahudawa, wanda yake ya a aji Annabi a ɗoki ainihin malaman hisabi. Wato magana da ganin wata ta ido su gaba ɗaya an aje, wai an samu ci gaba. To ci gaban ga da aka samu, wai tambayar mu, wai Annabi ko ya san da shi? Ilimi na, to Annabi ya san da shi? Ka ba mu amsa ta farko, ce eh, Annabi ya san da shi. To Annabi ya ce a bi shi wannan magana ta malaman hisabi, malaman falaki, tunda Annabi ya san da ita, ya ce a bi ta. Ce i ina hadisi? In ko kace bai san da ita ba, wani abu na ya hito daga baya, to ina ruwanmu da abin da Annabi bai san da shi ba? Sannan abin ban mamaki, abin da zai faru har alkiyama ta tsaya, duk Annabi ya ba da labari, ko ba haka ba? Wabba da labarin sabkar Isa, wabba da labarin hitowar Dujjal, wabba da labarin Yajuju da Majuj, duk ba an faɗi ba, lokacin da aka faɗi sun zo.
To inda akwai lokacin da Allah ka so a yi aiki da malaman hisabi wajen tabbatar da wata, da lalle annabi zai faɗa mana to wanga maganar ru'ya, sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati, akwai lokacin da za a aje ta, sai a dawo ana aiki da kwamfuta kawai. Ku hita batun dubin wata. To annabi ya faɗa mana haka, wanda ya ce mana dujjal zai zo, ya ce mana akwai lokacin da za a aje maganar ru'ya a komo ga malaman hisabi. To in ko addini na misa annabi bai faɗa mana haka ba, bai cikin addini. Da duk kaji mutum yana magana haihuwa wuta, to dan bid'a ne, magana kalmar haihuwar ma bid'a ce. Haihuwa wata halan oka ce za ta haihe shi. Ganin wata ake magana ba haihuwa wata ba, wa zai haife shi, wa a uwa shi? Magana haihuwar watan bid'a ce, magana ce ta malaman hisabi, ba aiki da ita. Saboda haka yan uwa musulmi, wallahi lokaci yayi duk mutumin da ya zo ya kawo sabon abu za a bar shi da abin shi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, wa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ko zo da sabon abu za a bar mai abi ne. To sarki ya zo da sabon abu, me ya zo da shi sabo? Cewa a aje ru'ya ta ido a yi aiki da malaman hisabi. Sabon abu na ya zo da shi ko ba sabo ba? Sabo ne ko ba sabo ba? To Malam Murtala ya yi bayani, ya karanta littafai, in akwai wani cikin malaman shi wanda zai iya raddin wannan, shi ma ya karanta littafai tiriyan tiriyan a gani. Ya karanta, ko baka zo muƙabala ba, karanta littafan mu jiya. To amma ba ka da dalili kuma sai a ƙyale ka. Kai waye za a ƙyale ka? Saboda me? Ka saki gaskiya a barka. To wallahi duk wanda ya saki gaskiya, duk wanda ka son ya aza mutane bisa ga ƙarya, duk wanda ka son ya aza mutane bisa ga bid'a, ni abin da a ainihin wasici na ga Malam Murtala ko bayan na mutu ya ci gaba da ainihin gwangwada musu musiba ta karanta musu gaskiyan nan har su dawo a kanta. Abinda ya saki musiba a wurinsu yake musiba a wurinsu. Masaibu qaumin inda qaumin masalihu. Duk abin da ya zama musiba wajen wasu, wasu kuma maslaha ce gare su. Saboda haka duk lokacin da aka faɗi gaskiya, wani za ta zama maslaha gare shi, wata za ta zama musiba gare shi, ba zai karɓa ba. Saboda haka ku ci gaba da faɗin gaskiya. Malamai, matasa, ku ci gaba da da'awa. Ku ci gaba da da'awa. Shi yasa kuke ganin ga Malam Shehu Tureta nan, da wuya a yi sati bai hita wurin wa'azi ba. Alhamdulillah. Ga sunan ire-irensu, mu haka muka buƙata. Yanzu in lukoyan mutu ya riga ya yi ƙyanƙyasa, ya haihu, kuma haihuwa ta girma. Kai da ka faɗa a kashe luko, ai kama kara. ‘Yan farauta sun yi sake, zaki ya girma. Shina ɗan jariri ya kamata a kashe shi, yanzu ko ya yi ƙarhinsu. Da'awar luko ta watsa ko'ina, ta hita jihar Sokoto, ta fita ma Najeriya. In kun ji irin yadda mutanen wasu ƙasai sai ka kira, suna yabawa, suna godiya, sai kun yi mamaki. Don haka da'awar ta hurce duk inda kuke zaton da. Kun ga taron da aka yi na Idi bana, wa isa ya tara mutane haka nan in ba gaskiya ba? Gaskiya ɗaya ta isa ta tara mutane haka nan. Allah shi fahimtar da mu. Sai na ɗan huta ko? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى من خير أعمال النبي صلى الله عليه وسلم، وكان يدعو إلى الله ليلا ونهارا سرا وجهرا. وقام بمكة 3 سنين من أول نبوته يدعو إلى الله مستخفيا، ولما أنزل عليه فاصدع بما تؤمر صدع بأمر الله لا تأخذه فيه لومة لائم. فدعا إلى الله الكبير والصغير والحر والعبد والذكر والأنثى والجن والإنس. ولما اشتد على أصحابه العذاب بمكة أذن لهم بالهجرة إلى الحبشة، وخرج إلى الطائف رجاء أن ينصروه، ودعاهم إلى الله فلم ير مؤيدا ولا ناصرا، وآذوه أشد الأذى، ونالوا منه ما لم ينله من قومه، وأخرجوه إلى مكة فدخلها في جوار مطعم بن عدي، وظل يدعو 10 سنين جهرا، يوافي موسم كل عام، يتبع الحجاج في منازلهم وفي المواسم بعكاظ ومجنة وذي المجاز، حتى إنه يسأل عن القبائل ومنازلها قبيلة قبيلة، يدعوهم إلى الإسلام. وهذا دليل على أن الدعوة شيء عظيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. عباد الله، لما أراد الله انتشار الإسلام في المدينة لقي النبي صلى الله عليه وسلم عند العقبة 6 نفر كلهم من الخزرج، كلهم من الخزرج، فدعاهم إلى الإسلام فأسلموا، ثم رجعوا إلى المدينة فدعوا الناس إلى الإسلام ففشى فيها حتى لم يبق دار إلا دخلها الإسلام. ولما كان العام المقبل جاء منهم 12 رجلا فواعدهم ببيعة فبايعوه على السمع والطاعة والنفقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وأن يقولوا في الله لا تأخذهم فيه لومة لائم، وأن ينصروه ويمنعوه ما يمنعون منه أنفسهم وأزواجهم وأبناءهم، ولهم الجنة. ثم انصرفوا إلى المدينة، وبعث معهم ابن أم مكتوم ومصعب بن عمير يعلمان القرآن ويدعوان إلى الإسلام، فأسلم على يديهما بشر كثير منهم أسيد بن حضير وسعد بن معاذ. ثم أذن النبي صلى الله عليه وسلم للمسلمين في الهجرة إلى المدينة، فبادر الناس، ثم تبعهم هو وصاحبه أبو بكر الصديق، وآخى بين المهاجرين والأنصار، وكانوا 70 رجلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.